Kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. A yau muna tare da babban bako a cikin wannan ɗaki namu na shirye-shirye, jigo a tafiyar siyasar PDP, jigo a tafiyar Kwankwasiya. A ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ka gabatar da kanka da irin makaman da ka riƙe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A farko suna na dai Hashim Suleiman Dungurawa, kuma na yi aiki da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin mai taimaka masa kan harkar filaye da ƙasa da haka tun daga 2011 zuwa 2015. Sannan bayan mun gama gwamnati, ya gabatar da mai girma Kadimul Hada-hada wanda muke ta fama da shi yau ɗin nan, aka kawo shi da kyakkyawan niyya, shi ma muka ci gaba da aiki da shi a matsayina na mai taimaka masa akan harkar ƙawata birni daga 2015 zuwa 2019. Kuma kafin nan na riƙe muƙamin PDP Youth Vanguard Coordinator na jihar Kano. Na riƙe, na yi memba a kwamiti na private school lokacin da muka yi wani aiki. Kullum ina ba da misali da shi saboda ina alfahari da wannan aiki. Mun yi ƙoƙari mun gyara harkar koyo da koyarwa a private sector, kuma mun yi iya ƙoƙarin gudunmawar da muka ba iyayen yara shaida ne, yara shaida ne, su kansu wasu makarantu masu yaba mana, sa mana alfahari da wannan aiki da muka yi a ƙarshen jagorancin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma yanzu ina cikin kwamiti na publicity na jam'iyyar PDP, sannan kuma ina cikin kwamitin dattawa na jam'iyyar PDP a matakin ƙaramar hukuma ta da na fito ta Dawakin Tofa. Wannan shi ne a taƙaice abin da zan iya faɗa game da ni.
To alhamdulillah, mai girma Honorable Hashimu Dungurawa, ko me ya ja hankalinka ka shiga siyasa ma?
Gaskiya wannan tambaya na ji daɗinta. Da yawa tun muna primary, that was 1970s, ina ganin abubuwa da mutane suke fama da shi na challenges na rayuwa. Sai muka ga kamar gwamnati take yin sa, ba individually suke ba, ba ɗaiɗaikun mutanen gari ba, kuma suna yi dai baya yin yawa irin wanda gwamnati take yi. Daga nan muka taho muka ga aka yi siyasar Malam Muhammadu Abubakar Rimi. Allah ya sa ni na tashi a dangina akwai ƙanin wani ta yi mahaifina Alhaji Ahmad Dungurawa, an ba shi ciyaman ɗin riƙo na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa inda na fito. Kusan a gidan muka tashi, mun ga irin yadda yake hidima da mutane da irin mutane suke zuwa da matsaloli na rashin lafiya da na rashin matsuguni ko rashin wani abu dai haka wanda yake shafar rayuwa. In ga to duk garin ba inda ake zuwa sai gidansa, kuma sai in ga yanayi. In ce amma wannan abun abu ne mai kyau, in mutum ya samu kansa irin wannan shi ma zai iya rabauta da irin wannan aikin alheri. Wannan ya sa na fara tunanin siyasa, duk da shekaru na ba su kai ba, amma abun ya burge ni, kuma wani abu ne a kaina har Allah ya sa muka shigo cikin siyasa kusan in ce a shekarar 1991. Daga wannan shekara ta 1992 da muka fara harkar SDP, sai da ya sama sama ne, ba wani ko shugaban mazaɓa ta wani ban sani ba, amma dai ina ra'ayinta. Ni tun da wanda ya fito daga yankin mu, Injiniya Magaji Abdullahi, yana takarar gwamna. To kawai ya zama mana kamar wajibi mu yi ta saboda kishin inda muka fito. Kuma da kyakkyawar tarihinsa na abubuwan da yana alheri, inda yana kwamishina da sanda yana manajan darakta a Areka. Ya yi abubuwa sosai da mutane suke ba su sha'awa. Kuma suka sa suka ji ya kamata lallai wannan a raka shi ya samu gwamna domin ci gaban da ya kawo a matsayinsa na wannan muƙamin da ya riƙe guda biyu, MD da darakta, da manajan darakta, MD da kwamishina. Ci gaban da ya kawo ba na wasa ba. Domin mun yi ko zaɓe ya zama gwamna, ya yi Dawakin Tofa ta koma London.
Ma yankin Kano ta Arewa. Ya sa muka shiga SDP muka ba da gudunmawa ta zaɓe, ba wai ta shiga cikin harkar siyasa ba, kuma muna kasuwanci mu. Muna zuwa kowane garin mu muna samun abinci. Mun shiga harkar siyasa ka'in da na'in. Mun shiga siyasa ne ka'in da na'in a shekara ta 2003. Lokacin da mai girma gwamna ya gama gwamnansa, ya dawo zai tsaya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Irin aikace-aikacen da ya makarantar da na yi, na shiga a 1970s har a wannan shekara ta 2003 da ya gama gwamnati. In ba dan shi ba, wanda ya zo shafa mana wuƙar siminti a firamaren da na yi. To da ya zo na ga ya gyara mana ita, ya kawo mana kayan aiki, yara suna jin daɗi. Har irin fulawoyin nan aka dasa irin na da wanda muka tashi muka ana yi a 70s.
A ƙaramar hukumar Dawakin
A cikin garin Dungurawa. Wannan abun ya sa na ji daɗi. Na ce gaskiya wannan mutum yana da ilimi kuma ya san abin da yake kuma yana kishin ilimi. To a wannan dalili ya sa na ɗauko kuɗina a durowa ta ta kasuwa, na sa su a cikin mota, na je na ce a zo a zaɓi Kwankwaso. Duk da guguwar Buhari bai sa na karaya ba, saboda ni ci gaban da ya kawo nake dubawa, ba wai a jam'iyyar da yake ba. Wannan ya sa muka tsaya muka yi aiki iya yi. Allah ya ba shi dama, ya ba shi iko ya ci ba. Muka wayi gari da baƙo duk da abubuwan da aka yi, aka ce Dakta Enugu ne ya ci, ba shi ba. To da ya ci ɗin kuma Allah cikin ikonsa shi Malam Dr. Rabi'u Kwankwaso ya kama hannun escort ɗinsa gaba ɗaya. Ya ce mun zo mu maka murna, kai Allah ya ba nasara. Muna fata Allah ya riƙa taya ka riƙo. Kuma idan kuna da wani abu da ya shiga muku duhu, kasancewa mun riƙe kafin ku, to ko ku ku zo ku taimake ku, zo ku tambaye mu, za mu ba da gudunmawa domin jiha ce a gaba ba ruwanmu da waye yake magana, amma abin da za a al'umma su amfana ko shi ne burin mu. Za ka yi fita ya tafi sa Abuja. To daga wannan dai shi ne farkon shiga ta siyasa, kuma har zuwa yau ake ta gwagwarmaya ba wasa ba. Alhamdulillah, iya ɗan zaman da muka yi a siyasa daga wannan lokaci na 2003 zuwa yau, mun yi achieving abubuwa da yawa. Mun haska yara da ba su san ma daga firamare ina za su yi ba, wace makaranta ya kamata su yi, masu son craft school, masu son science, masu son teaching college, masu son drama. Mun guiding ɗinsu daidai gwargwado da ɗan ƙaramin sanin da Allah ya ba mu. Wa'inda kuma suka gama secondary school su ma suna buƙatar guidance. Wani yana so ya je harkar commercial courses, wasu sciences, wasu kuma kamar art courses suke so su yi. Duk wannan dai mun ba da gudunmawa sosai. Wani yaron ma ya faɗi jarabawa ko ya ci jarabawa bai san makarantar da zai nema ba, saboda shi guidance is very important. In babu ka da shi akwai matsala. Ga shi kana da abubuwa ka san yadda ka sarrafa shi ba, shi ma wannan matsala ce. To samun ma ka samu ɗin ba ka san yadda ka sarrafa shi ba, ba ƙaramin matsala ba ce, balantana wanda bai samu ba.
Ina raba ban katse numfashinka ba. Kasancewa ka yi gwamnati da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma ka yi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ka ce dalilin da ya sa ka shiga siyasa saboda ka taimaki al'umma. Gwamnati ce, inda gwamnati ne ake samun damar da za ta taimaki al'umma. To me ya ja hankalinka kana cikin gwamnati riƙe da muƙami, ka dungurar da shahadar jam'iyyar, ka haƙura da muƙamin, ka tsallako jam'iyyar PDP daga APC, kuma ka haƙura da gwamnati?
Ai ka san gani ya kori ji. Mun yi gwamnati da Dr. Musa Kwankwaso, na ga irin yadda na ɗauki kuɗina da ƙarfina da nake da shi a gwamnati na darajar muƙamin da Allah ya bani. Na tallafa yara sun samu damar zana NECO wanda ba su ci ba, wasu sun zana WAEC, wasu mun samo musu NCE, wasu mun samo musu degree program a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, kasance muna cikin gwamnati. Wannan abun ko mun samo wasu aiki na gwamnati, wasu ma mun sa an ci da su gaba daga matakin aikin da suke saboda ƙarfin gwamnati da Allah ya sa muke da shi. Kuma kasancewar gwamnati ne mai kishi, in dai mutum ya cancanta aka kawo aka ce a taimaka masa ga inda yake za a yi masa.
Gwamnatin da ka bari ko kuma ta baya?
Ta Dr. Musa Kwankwaso, ai ta na fara. Bayan ka je kana lissafa abubuwa na daɗi na alheri, ai a lokacin da muka yi gwamnatin Kwankwaso shi ne muka taimaki mutane. Kuma mutum ya zo ma da matsalar 10,000, 5,000, 20,000 a gwargwadon aikin halin ƙarfin ƙarfinka, gwargwadon halin ƙarfinka za ka iya yi. Amma.
Amma sai kasance mun shigo gwamnatin Ganduje bayan tafiyar Kwankwaso, na ɗauka irin wannan gwamnatin za a yi. Muna zuwa sai ya maƙale ya riƙe lasifika, gwamnati ba kuɗi, gwamnati tattalin arziki ya ƙasa. Saboda haka mu kanmu da ake bamu ₦75,000 da kuma 70,000 a matsayin kuɗin mai a lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso. Da Ganduje ya zo sai ya ce 35,000 zai bamu. Muka ce to tun da ba kuɗi ya za a yi, a zauna a taimaka. Kuma da aka samu kuɗi ba mu ji labari ba.
Ba a dawo muku da
Ba mu ji labarin gwamna bai zo ya ce an samu kuɗi ba, kamar yadda zai faɗa ya ce babu.
To ko ba su samu
Da aka samu zai zo yi ma ya gaya mana, a'a sun samu mana, kuma an kama shi yana cusa kuɗi a aljihu. Inda babu zai sa.
Wannan a ce bidiyo ne, ba a zahiri aka ga abun ba.
To ai dama ita bidiyo ba abin da ta gani take ɗauka ba, in ba ta gani ba ba ta ɗauka ba. Wannan ai shi bidiyo ai ba ƙarya ba ne, yanzu nan ba hira muke ba, kuma duk wanda zai gani ai a allon talabijin zai gani ko a allon wayarsa. Ba yanda zai iya ce wannan abu da muke tattaunawa ba ni ba ne ko ba kai ba ne ko kuma ba muryarka ba ce ko ba muryarka ba ce. Duk wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. So mu a matsayinmu da muka san Kadimul Hada-hada.
Kana cewa Kadimul Hada-hada, Kadimul Islami ko?
A'a, ai lamba ce. Wa'incan ƙungiya ce suka bashi, ni kuma na bayi ta nima ta hada-hada, me laifina? Tunda ƙungiya ce ta bashi, ba tarin karatunsa ne yasa ya samu ba. Menene ni ma da ba
Gadojin sama kenan hada-hadar ba zama aikin gadar sama, gadar ƙasa.
Ai in aka ce hada-hada, ai ana nufin tasarrafi da harkar ƙaruwa. Shi kullum in dai zai samu ba shi da matsala, za a yi aiki. Amma in dai bai samu ba za a yi aiki. Shi sa ka ga hada-hadar ta tsaya, ba ta tsaya a ko'ina ba, ko'ina ma shiga take. An yi hada-hada da filin masallacin Idi, an yi hada-hada da makabartu, filayen makabartu, an yi hada-hada da filayen shan iska, an yi hada-hada da filayen asibiti, na makarantu ma gashi nan duk an yi hadayarsu, an yayyanka, an gididdiba, an ɗebe gindin badala ma an hana shi zaman lafiya. Tun an ɗebe, an sa a fayil an ajiye saboda gudun talauci da kuma zarmiya ta san abin duniya. Duk wannan abubuwa da Malam Kadimul Hada-hada yake yi, mu ya ba mamaki, domin an yi gwamna kafin shi wajen guda 10 a jihar Kano. Kowa ya zo irin wannan wuraren da nake gaya maka, haka ya tafi ya bar su, saboda suna da tarihi, saboda suna da ma'ana, suna tsayawa, suna wurin ne a matsayin wani abu na tarihi da yara za su gani. Amma wannan bawan Allah duk ya sa a da gidan da filayen garin nan. Yanzu babu inda za ka je ka ajiye mutum 100 idan an samu wata problem ba da ake.
Honorable, a baya a cikin magana, kai magana daga 2003 sanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya takara. Wani ya nasara ka ce Daktan Ilimi.
Ibrahim Shekarau, Ibrahim Shekarau.
A ina kuma ya samu wannan sunan na Daktan
Ai zuwa ya kashe kuɗi sosai aka ba shi a Enugu. Zuwa duk mutane sun je masoyansa, sun je sun shaida. An ce an ba shi dakta a Enugu, ban san ma akan me suka ba shi dakta ba.
To, idan muka duba, kowa yana son ci gaban yankinsu, daga garinsu, ƙaramar hukumarsu da kuma jiharsu zuwa ƙasa. Ga ka ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Kuma gwamna da mataimaki ne a Dawakin Tofa, yanzu gwamna ne a Dawakin Tofa. Ba za a ce za ka tsaya ka haɗu da shi ku yi aiki domin ku kawo wa Dawakin Tofa ci gaba da ma jihar Kano gaba ɗaya, kuma sai ka tsallake ka tashi ka bar shi a lokacin da yake cikin gwamnati?
A cewa za ka yi me yasa ni da nake kishin garinmu da na shiga siyasa da an zaɓi ɗan yankin mu a lokacin Injiniya Magaji. Yanzu kuma ga wannan yanayi ma na bashi.
To me dalili?
Yawwa. Dalili shi ne shi wannan, ina tabbatar maka ba abin da yake gaban Ganduje illa naira da dala. Da wancan tunanin irin na Injiniya Magaji Abdullahi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ai da mun ji daɗi mun ɗauke Tofa. A gabana shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kano a wani na iya yake cewa da mai girma Ganduje, mun gode da ka taimake mu, ka ba mu dama muka ɗauki ma'aikata 10,000 a jihar Kano daga 2015 zuwa 2019. Wannan abun ya daɗe yana damu. Ni a matsayin ɗan Dawakin Tofa, a lokacin da ta zo mun ɗauki yara 1,001 ko da biyu.
Sai da aka bani dama na sa yara guda biyar. Daga Dawakin Tofa, ni shi na Madobi, ina gwamna, yana gwamna a na Kano, ni na Dawakin Tofa, shi na Madobi, amma saboda ina cikin gwamnati sai da aka mun kulawa ta musamman a matsayina na jami'in gwamnati, na kawo wanda na kasance da guda biyar su ma aka kasu. Amma da Ganduje ya zo, wannan mutum 10,000 ina tabbatar maka ko masinja ba a ɗauka a Dawakin Tofa. Wannan ba abun takaici ba. Wannan akwai ɗan Dawakin Tofa da zai yafe masa? In dai ba a takarda aka sa mutanen ba ake haɓe da kuɗinsu. In dai gaske ne an ɗauke su. Ai ka ga za mu iya cewa ba mu yi ba. Wannan zalunci. Kuma Dr. Ganduje babu wani aiki da ya mana naira miliyan 1 a Dawakin Tofa.
Akwai kwalta fa da aka yi da ta shiga.
Ina? Ta shiga ina?
A kan titin.
Ta shiga ɗakin su ko gidansu?
To ai duk a Dawakin Tofa ne, ga makarantu duk ba an gina makarantu.
To ni dai na san an yi mana wannan, akwai wani kamfanin CGC da yake aikin Kano to Katsina. Ya ga muhimmancin wannan hanya, ya je mana a kyauta ko muna gode masa. Hanyar tashi daga Dungura ta tafi Dawakin Tofa.
Kamfani ne ba gwamna ba?
Kamfani ne. To in gwamnati ne zai faɗi nawa ya kashe ko a kawo kubucin da aka yi. An ba su aiki babba, sukan dubi ɗan ƙaramin aiki wanda ba zai ci kuɗin su da yawa ba su yi mutane gudunmawa. Kamar aikin asibitin Dawakin Tofa. Shi ma kaga wata ƙungiya ce ta kula da lafiya ta duniya. Ta zai ta ga ai garin gwamna, amma ga asibiti yadda ka san kufai, ko ina ramin bishiyoyi, gafiyoyi, ko ina ramin bushiya, ko ina gashi nan ƙura, suka ce bai kamata ba. Suka zo suka kashe kuɗi suka gyara asibitin nan, amma Ganduje ya ɗauka ƙafa ya je ya zira wata kwalta, ko ya zo ya gyara asibiti.
Ba ka ganin ko irin da yana yin aiki ne da dama hagu ba ta sani ba, ya ɗan lallaɓa ya ba wa kamfanin kuɗi su yi domin kar a bayyana sunansa shi ne ya yi?
Ya kai lauyansa ne ba shi kenan.
Ai ba lauya ba, misali.
Akwai aikin da gwamnati take yi, ai a tsarin gwamnati sai an yi publicizing, an yanki tanda, an je an buɗe tanda, an duba qualification, waye ya ci waye ya faɗi. Amma ka ce ba fa aikin lahira ba ne, ba zikiri ne ya je a ɗakin sa balantana a ce ya yi don Allah ne. Wannan aiki na al'umma ya kamata ya zo ya ce ya ba da aiki na yanzu aikin garinsu na Tsamiyar Ziri zuwa wannan Ganduje da wannan Roba da Jemomi da Kyawaye, duk wannan hanyoyin.
Da ya sa
Ai ka san a kwana 100nsa na 2015 da ya ci gwamnati, Kwankwaso ya sa ya ci zaɓe. Ya zo ya yi alƙawari ya ce zai gyara wannan titin na Ganduje. Amma ya zuwa yau ba a gama shi ba. Shi me yasa ake faɗa kuɗin da aka sa? Tunda kaga kuɗi ne da ake hawa da su, ana hada-hada da su. An ƙaddamar da titin nan akan naira miliyan 500, a 600. Aka zo a ƙara, aka yi variation, wai wani ƙarin waye, wani ruwa tafi da wata ƙasa, aka ƙara ya zama naira miliyan 800. Yau aikin nan an sake lafta masa miliyan 400. Yanzu ma ni abun na ɗauka wannan aikin ya zama ATM ɗin gwamna. Ni na san da kuɗi, kurum sai je ce za a ci gaba da aikin Ganduje, a sake narka kuɗi, a zo a sake har yau aikin yaƙi gama, yau shekara 5. Sai a je a dinga ɗiban ƙasa da cokali, ko a je a ɗauki wani gadi a bashi tebur a ce ya kau da ƙasar nan gurin. Ya za a yi aiki da haka? Yanzu su wannan kamfanin da suka je za su yi aiki na Dungurawa zuwa Dawakin Tofa, ba ga abin sha'awa ba, zo ka excavator da grader da waye nan da nan, ƙarshen gama titi. Ba su rubutu ba komai. Muna gode wannan kamfani, muna addu'a Allah ya shirye su, su da tsarin musulunci domin na san ba musulmi ba.
To Malam
Amma sun kyauta ƙwarai da gaske, mun gode.
Kasancewa kana cikin gwamnatin, wai ba za a ce ko abin da ba ka samu kamar yadda ka ce an rage albashinka. Ba haka ce ta sa ka bar tsarin ba, da a ce albashinka yana nan ko an maka wani ƙarin, shin anya ko za ka bar cikin tsarin?
Kai ne na ce maka ana ba mu talatin da muka haƙura muna karɓa, ai ba magana albashi ba ce. Ni abin da ya damu shi ne har na gama gwamnatin Ganduje ba wanda na samu masu saboda ba samu dama ba. Har na gama gwamnatin Ganduje ba wanda na iya ba jari naira 10,000 saboda ba samu dama ba. Amma a gwamnatin Kwankwaso na ba mutane jari aƙalla in na ce ma sun kai 100 ban yi ƙarya ba. Na samo mutane aiki aƙalla sun kai guda 15, ban yi ƙarya ba. Na sa an yi mutane aikin alheri ba ma a iya Dawakin Tofa ba, a gurare daban-daban a jihar Kano. Ina gaya maka yau ni ne na rubuta takarda na ce da Dr. Musa Kwankwaso, Your Excellency, wannan titi na BUK Road, kasancewa wannan masallatai guda biyu da na Sheikh Isyaku Rabiu da na Sheikh Jafar, Ana kawo gosulo, mutanen yankin suna shan wahala, musamman irin ranar Juma'a. Ranka ya kamata a samar da wani abun da zai sauƙaƙe wa mutane wannan hali da ake ciki. Wallahi al'azim, saboda wannan ya sa yanzu ya ga da ƙasa abun nan. Yanzu ka zo kana wuce ana sallar Juma'a, kana sanin ma ka zo gurin? Ba ka sani ba, saboda ya ɗauki shawara kuma yana amfani da shawara. Kuma akan wannan shawarar da ya zo sai ya sa mai girma Injiniya Abba Kabir, gwamnan da kana suka zaɓa, ba wannan wani iri aka kawo mana ba, naɗin INEC.
Naɗin INEC.
Naɗin INEC ne ai.
Ba zaɓe aka ba, aka yi
Ai wanda ya ci zaɓe daban, wanda aka rantsar mana daban.
Zaɓe na biyu inconclusive.
Wannan wani inconclusive ba cikin doka a guri na, ni ba san shi ba, ba ruwana da shi, son zuciya ne. Mun Allah da wannan kotu mai daraja za ta ƙwato mana haƙƙi. Ya ce da wannan Injiniya Abba Kabir da gwamnan jihar Kano, da izinin Allah wanda za mu rantsar kwanan nan Allah ya yarda. Ya ce ya rubuta mu recommendation letter a kan wannan shawara da na bayar. Aka rubuto, aka ce an ji daɗi, an yaba, an gode da wannan shawarwari da nake bawa ingantattu wanda suke haɓaka ci gaban gwamnati. Wannan takarda tana na yi laminating ita, na yi laminating ɗinta, na sata a bulo kamar yadda na ajiye takardu na Ai muhimmiyar takarda ce.
Tana da ajiye. To gwamnatin da ka bari ba a shawara kenan.
Mutane ne masu daraja Ba sa karɓa. Domin na rubuta takarda ta fi guda 56. Babu ɗaya da Ganduje ya ɗauka ya amfani da ita.
Cikin 50.
Shi kawai abin da ya fi so a duniya ka je ka yi hirar wani. Ka ce ka ga wani hularsa ta fara fidda zare, wuyan rigarsa ya fara mutuwa, hannun rigarsa ya fara fidda zare, shi burinsa kenan a duniya. Amma in dai ka je ba zai ma zancen aiki ba. To wannan abun shi sa ma na ce to wannan mutumin ya zan ci gaba da zama da irin wannan. Yanzu in ka kula ina wani aiki da ya na garin nan.
Gadojin ƙasa da sama.
Ka taɓa ganin an yi aiki an zo an yanka tsakiyar kwalta lafiyayya sabuwa kar wata shekara 6 ba a yanka tsakiyar ta a mata hanyar ruwa?
Wacce kwalta?
Ga ta nan ta zuwa.
To ai an binne rami aka yi a ƙasa.
Dan me yasa gefe ba za a yi ba? A gefe, ai gefe ake hanyar ruwa. Amma haka aka zo aka yanka, aka zo aka yi gada ma ba ta da ma'ana. Ita gada in za a yi tana haɗa babban titi da babban titi. Wannan an je an dire ta ƙofar gida.
Ƙofar gida.
Ƙofar gidan wasu. Yi.
Ba ga akwai titi da za ta ɓulla kai ta sauka ba? Sun ce ba irin ta fa gaba ɗaya ma a
Dama ba irin ta mana, an kai shi ne dama ai ba irin ta.
Ba. To, kasancewa yanzu PDP Kwankwasiyya a jihar Kano ba shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, babu gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Kano, sannan babu sanata ko ɗaya, ba ɗan majalisar tarayya. Shin ya kake kallon ƙarfin Kwankwasiyya a lokacin da take mulki da kuma yanzu da babu waɗannan kujerun? Tana ƙara samun ci gaba ne ko rashin kujerun ya haifar mata da naƙasa a yanzu haka?
To su kujerun me suke ƙara? Bara neman amma jarida.
To ba da kujeru ake aiki ba?
To ai ba kujerun muka zo muka ture gwamnatin Goodluck muka kawo Buhari. Ba kujerun a 2011 muka ture Shekarau muka kawo Injiniya Dr. Abubakar. A wannan kujerun cikon guri ne kurum, kujeru ne marasa daraja, marasa amfani. Yanzu ne wannan by election da za a yi, za a kori Doguwa, a kori Ƙofa, a kori Munir Panshekara.
A ƙaramar hukumar Kumbotso?
Yi shi ma korarsa za mu yi. Mu zuba 'yan Kwankwasiyya masu daraja mu. To haka wannan zaɓuɓɓuka da za a yi, Allah da muna da nasara, kuma mu kujeru ba sa firgita mu. Domin yanzu in ka kula, jagoran mu mai daraja Injiniya Dr. Abubakar Kwankwaso, wanda al'ummar musulmi na kirki suke wa addu'a ba dare ba rana, matasa suke fatan alheri a kodayaushe, mata na cikin gida suke masa fatan alheri, suke fatan Allah ya ɗaukaka shi, ya daraja shi, ya martaba shi. Domin ci gaban Kwankwaso ci gaban kowa da kowa ne a Najeriya, ba ma iya jihar Kano ba. Wannan ta sa saboda darajarsa da muhimmancinsa, za ku iya tunawa a irin kafafen sadarwar nan naku na zamani, na ga an hasko wakilan Kwankwasiyya a Nijar sun je su taya mai neman shugaban ƙasa kamfen.
Nijar?
Saboda Nijar, ƙwarai kuwa, saboda ya samu darajar tabarakin Injiniya Dr. Abubakar Kwankwaso. Kuma daga zuwansa zuwa yau, ina tabbatar maka har yanzu shi ke leading. Kuma cikin ikon Allah an yi zaɓe ma shi ne zai ci saboda darajar Kwankwasiyya.
Ta wuce ma kenan Najeriya.
Sosai kuwa, yanzu kwanan nan ma za mu je ya ƙasar Ghana domin mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na Ghana shi ma ya zo ya gana da zai gana da mai girma Injiniya Dr. Abubakar Kwankwaso.
A Ghana?
Yi sosai kuwa, zai je ba shi strategy da kuma yadda ake cin zaɓe. Kuma Allah cikin ikonsa za mu je mu kamfen mu tabbatar da wannan bawan Allah ya ci zaɓensa. Kuma ina In za ka iya tunawa, mai girma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso a sallar nan babba da ta wuce a Uganda ma ya ta, inda ya je ya samu wani sanata mai daraja wanda shi ma ɗan Kwankwasiya ne.
Uganda ne?
Sosai in ka kula ita Kwankwasiya, ai ya kamata ma a kafa Kwankwasiya ta duniya.
To, bayan ta Najeriya kenan.
Saboda yanzu in kana maganar Kwankwasiya Najeriya, ai ka takure ta, ka ci zalunta, ba kai mata adalci ba. Amma akwai Kwankwasiya a Ghana, akwai Kwankwasiya a Nijar, akwai Kwankwasiya a Uganda, kuma kwanan nan za ta faɗaɗa, kuma akwai Kwankwasiya a Saudiya. Ya ga idan ka ce Kwankwasiya a Najeriya, su shauran baka je da su kenan. Ya kamata lalle a sake ba da tunani a samo da wannan Kwankwasiya sunan da zai dace da ita, domin wannan suna da aka samu na Kwankwasiya a Najeriya an takure ta. Domin wa'ancan na Saudiya ba sa jin daɗi sunan su bai fito ba. Wa'ancan na Ghana su ma sa su la ilaha illa sunan su bai fito ba. Na Nijar su ma ba sa jin daɗi babu sunansu. To kaga ya kamata amma dai a yi mata world president, kuma ya mata shugabanni na ƙasashe, sannan a zo na jihohi a musu. Gaskiya zai ba da ma'ana ƙwarai da gaske, domin Kwankwasiya tafiyar da take ya wuce misali. Kuma insha Allah wannan tafiya da ake ta Kwankwasiya, muna addu'a Allah ya ƙara mata daraja kan daraja, kuma Allah ya sa abubuwan da muke yi yan baya ya zama su ɗora, kuma abubuwa ne na alheri. Ba wani ba abu ne Kwankwasiya ba. Mutumin da ya gaji ɗinkin ƙwarya, babansa ɗinkin ƙwarya yake da shi, ci da shi, sha da shi. Yau ita Kwankwasiya ta zo ta auna ƙwaƙwalwarsa da ga cewa wannan yaron zai iya tuƙa jirgin sama. To tsarin irin wannan yan hamburin haihu su Ganduje, yan kadimul hada-hada, su tsarinsu shine ka gaji babanka ka dinga ɗinkin ƙwarya. Shi kuma ɗin tsarin Kwankwasiya shine ƙwaƙwalwarka ta iya tuƙa jirgin sama, zo ka tuƙa jirgin sama kai tafiya.
Ba 'yan kwamishinoni ake ɗiba ba?
Wannan ma ko 'yan kwamishinan ya ɗiba. Ai wannan ba wanda ma ya ɗiba. Shi fa kawai ka zo masa da turanci na dala shi ya fi sani. Ita kuma Kwankwasiya shine mutumin da yake shiga garinsu a kan keke saboda rashin hanya. Ba hanya ba ma babu. Kwankwasiya ta shimfiɗa mai kwalta a zuwa wuce lami lafiya a mota. Domin in ba mota yau, gobe za a iya samun. Shine hangen nesa irin na Kwankwasiya. Sannan ita Kwankwasiya ita ce inda ma garin bai kai mutum 30 ba, ba za a iya samun mutum ɗaya sai aji, ba za a iya samun ajin firamare ba. Sai ta je ta gina, domin garin zai hayayyafa kuma firamare za ta yi amfani. Sai a zo a gina. Hangen nesa kenan. Agaji, tallafi, fidda mutane daga matsala. Amma ita wannan kullum burma mutane take da a cikin matsala. Yanzu kwanan nan ma sarkin Bichi ya rubuto takarda, yana so ya kawa, yana so shi wannan Kadimul hada-hada ya je ya sallah a can Bichi. Ya ce kai, ba za ni ba.
Me yasa?
Ya ce yaran nan roƙo. Roƙo. Ko ba masa komai ba ne. Ce billahi lazi duk sanda ya rako ni mota, in dai ka ga bakinsa kusa da komai na bara shi. Ba za ni ba.
Kai na ka ji wannan.
A yi kai ta yi. Na muna zancen mu irin wannan.
To, mu koma siyasar ƙasa. Tunda yanzu Kwankwasiya kana magana ta wuce ma magana ƙasa ma, magana duniya ake yi.
Magana duniya ake.
Ya kake ganin idan da a ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne shugaban ƙasar Najeriya a waɗannan shekarun da jam'iyyar APC ta kwashe tana shugabanci, ya kake ganin ƙasar za ta koma?
Ai har yanzu ba a makara ba. Kuma shi ba a waiwaye da abin da bai faru ba. Amma dai shi Kwankwaso a matsayinsa da ya gwamna, mutane sun ga abubuwan da ya yi da kasan da aljanu aka yi su. Wani abun ma har yanzu mutane ba su dawo hayyacinsu ba, gani suke anya duniyar da suka sani ce. Saboda irin wannan muhimman ayyuka da aka yi wanda suke rikirkita ƙwaƙwalwa, wanda ba a tunanin ɗan adam zai iya yin su, amma ya zo yin su cikin takaitaccen lokaci. Abun ya burge mutane. Musamman samar da wannan katafaren jami'o'i guda biyu, Northwest University da School Science and Technology. Musamman samar da shimfiɗa shimfiɗan gadojin nan guda uku, ta Ibrahim Taiwo Road, da ta ƙofar Nasarawa, da ta ƙofar da ta Wafa zuwa wannan Coca-Cola.
Wannan gwamna ne na yanzu.
Kawai daga shafa siminti ya ce kai kai. Ai kaso 3 cikin 100 ya ƙarasa. Wannan Kwankwaso ne ya aiki. Muna gode wa Allah, muna gode wa Injiniya Dr. Kwankwaso a hangen nesa sai ga wannan gada a samar da ita kilomita 2, wadda take ta tarihi a faɗin duniya, ko ita ce the longest flyover a faɗin Afirka. Wannan abun ya burge ni ƙwarai da gaske, kan karo Kwankwasiya. Wannan shi ne yankin Kwankwasiya, abin da ba a tunanin sa a yi shi. Kuma mai girma Dr. Musa Kwankwaso shi ne ya samar da makarantu na gaba da sakandare guda 18.
Na koyi aikin girki da kula da wuraren kwanciya da wurin shaƙatawa, na samar da tsaro, na kimiyyar sadarwa, na harkar dabarun noma na zamani, ga su nan kala-kala, na harkar ƙananan masana'antu, sana'o'i. Kiran da muke ga al'ummar ƙasa, musamman wanda suke da kishin ƙasa, ba 'yan kashe mu raba ba, ba 'yan fasa-fasa mu 'yan wanda suke damu da al'umma da ci gabansu. Lallai yanzu siyasar al'ummar Najeriya ta nuna cewa Injiniya Dr. Musa Kwankwaso shi ya kamata a sa, domin shi ne yake da nagartar da ba wani wanda yake da ita. Na farko, Allah ya ba shi ƙananan shekaru game da duk masu neman nan. Na biyu, Allah ya ba shi kaifin basirar da zai iya harkar dama harkarsa ce. Kuma a muƙaman da ake riƙe a Najeriya, abin da ya rage masa kawai shi ne wannan shugaban ƙasa. Domin ya yi gwamna, ya dawo ya kuma gwamna, ya yi ministan tsaro, ya yi ambassador, ya yi advisor a Darfur, Sudan, Somalia. Ka duba ƙasa uku ma ya je riƙe a matsayinsa na mai ba gwamnati shugaban ƙasa shawara. Kuma duk wannan ƙasashe sun ji daɗi, har yanzu wani masa suke su ce da ɗan can ne ba da ya zama shugaban ƙasa. Dan ba dan ya je ba da tuni da sun zama tarihi, da gurin ya zama ƙura. Amma zuwan sa ya sa an samu zaman lafiya, kuma an samu gwamnati ingantacciya. Tun da ya je gurin ya dawo ya yi wannan aiki, har yanzu ba sake tashin hankali ba a wannan wurare. Saboda haka muna gode wa Injiniya Dr. Musa Kwankwaso, irinsa ƙasar nan take so. Ya yi deputy speaker, kuma ya je ya yi sanata, wannan sanata mai daraja da ya je ya ga irin abubuwan da ake yi a Senate. Kuma Allah ya idan ya zo zama shugaban ƙasa, mutanen Najeriya za su ji daɗi, mutanen ma Afirka, domin Najeriya cibiyar Afirka ce. Idan Allah ya ba mutum mai hazaƙa, mai ƙwazo, mai kishi irin Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, na tabbatar muka da cewa nahiyar Afirka sai ta zama kamar nahiyar Turai. Muna addu'a Allah ya ba shi nasara, Allah ya ba shi rinjaye a wannan zaɓe da za mu shiga na 2023. Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa, ya gaji Muhammadu Buhari, domin ya ci gaba da aikace-aikacen rayuwa. Godiya ga wannan katafaren gidan talabijin na Kwankwasiyya Reporters, wanda yake kusan ban san wani talabijin wanda yake ba na gwamnati ba da yake ƙarfin wannan. Domin ko ina wannan ina jin labarinsa. Domin an yi sa'a wanda suke jagorantar wannan tsari yara ne masu daraja, kuma da manyan mutane masu daraja, kuma haziƙai, kuma kullum burinsu shi ne su bujuro da abubuwan da za su kawo ci gaban al'umma, ba wai ci gaban aljihunsu ba. Wannan dama ko shakka babu sunan da aka sa mata da wanda suke aiki a gurin nan ya dace da su. Dama kasance Kwankwasiyya sadaukarwa ce da kuma jajircewa da kuma tabbatar da adalci a cikin al'umma. Wannan gidan talabijin muna addu'a shi da ma'aikatansa wanda suke sarrafi da shi yau da kullum. Allah ya musu albarka, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya daraja su, Allah ya martaba su, kuma Allah ya ba wa Kwankwasiyya damar saka musu da abubuwan da suke, domin wannan abin da suke yi ne na tabbatar maka da cewa da tuni kowa ya gudu. Amma saboda sa kai ne da jajircewa, su ma ji suke idan suna yi ɗin gani suke ladan wani ne, kuma ladan suke samu. Kuma abubuwa ne da ake bujuro da su na ci gaban al'umma. Muna addu'a Allah ya ɗaukaka su, Allah ya daraja su, Allah ya musu albarka.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiyya Matakin Nasara, wanda muka samu baƙuncin ɗaya daga cikin jagororin Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, wato Honorable Hashimu Gundurawa. A madadin shugaban wannan kamfani kuma shugaban ƙungiya na ƙasa, Kwamar Abdullahi Gali Basaf, muna miƙa godiyarmu ta musamman ga shi babban baƙonmu Honorable, bisa ɗaya daga cikin ɗan kamfanin nan ko ɗan ƙungiyar nan ya rabauta da kujerar shugaban matasa na jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, wato Suleiman Ibrahim Dawaki. Jama'a, salamu alaikum.